Ba da yan faira ba. Sarkin nan da ya yi farko ya ƙarshe, ba wanda ya kage farko yau ya hasashe. Shi ya yi wani rama faru, shi ya yi wani kushe, mai hikima in yi mana ban zamani ba. Ba kai kamar sa ba kuma za ka yi ba. Ya sarki auliya babbar hujjata, na can Tijani sarki shi ne darajata. Mage zan yi wa Shehu da fahimtata, mai shi ba a bida gare bai ba da ba. Yaki kan bani ma na bai wasu din yabo ka sakan harshe na. Na gyaɗa gadon fagila bana, na saya ma lamarin ka ba ƙarami ne ba. Shi dan bai adonsa bai wuce Allah ba, mai sauka gobe bai na manzan Allah ba, ya riƙe farali da gaske bai saki suna ba, idan faidar ƙwarai ba zai iya ba da ba. Ba girma za ta sa a ce ka gane ba, in kai girma ashe ba ka ki suluke ba, duk wanda yake da shari'a bai kyauta ba, shiryayye ba zai iya hanyar shirya ba. Aikin barhama dai gaba ɗaya nuni ne, komai gani Shehu ya yi to kai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bar shiri ne, mai san gausi ba zai ki zancen gausi ba. Sannan sun zamani cikin imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne, da da batun Shehu yan uwa in kari ne, in ba ne ba ashe ba za a yi shuka ba. Zafin gaba ba za ya kawo samu ba, Allah shi ke tsare mu ba mai gadi ba, ga alkhairi ashe ba a ɗau shiri ba, sai ba ta kore shaye-shaye da sata. Ya Abdullahi sanna bi zati, saitin saitattu na kai maza ke sarki, sannan ko a cikin sarki shi ya sa wasu latti, sabulun wanke zuciya idan kai latti, ɗan uwa ga huɗu ta zama lahuti, na hakikar malakuta a cikin jabaruti, Shehu kai ne na su samuwar maluti, Shehu kai ne in kuma cikin jamlati, masu zance ba mai kasa wasu sauti, na ta jallin suna cikin tajallin zati, masu kofi sun kai dare cikin sulfati, izzatin lahi da kai a kai wa kowa fenti, masu harkoki ma da kai suke harkati, na abin mamaki saman ya koma minti, babu shakkar mu ne da kowa kan titi, yadda ita ke dare cikin kudura ce, cewa halin ƙaunar ka ya zama alati, masu kuɗi a cikin ka ya zamo jazabati, na kamar amadi ya gane kuwa azalati, shimfiɗar shari'a zartukan cikin taurati, bayyanar farko akiri ta jallin zati, koyuwar gaiba lokacin ka ne aukati, banda gausi waye ya tattare daraja ce, in yabo masu yabo ana kamar ya tabbace, masu neman su sane ka sun riga sun lati, masu yin nawa sun shige cikin hujubati, masu dogon nasaba da kai su kai miƙati, Shehu kai ne gaibul guyo da zancen kote, malamai yau a cikin gare suke jazabati, zakirai na zikiri da kai cikin zikirati, ɗalibai yau sun rikice cikin hidimati, tabbatar abadi ya tana cikin azalati, na abin A cikin abayaki ya yi tabi da azan ya yi da bati kai ne sirrin da na iya kai. Wanda ke ya kira ba wani ci, ya yi ruwa ina sanin kirki, wato alaƙa ya kirki, kai ne ke so a kari da kwanci sabinin sarari. Sai da shehi yana ba da kirki, lafiya shugaba da kirki, arziki sarka wallahi wati, har sai ka je kake sahabai ba da magani. Shehi ƙaunar ka ta ba da kirki, sai da shehi yana da tsakani, sai ya san da tare da ya fito gidan ya nuni sai na Ya cikin dariya ba kamar da zahiri. Sadauki baban su ma'adi, ba na tsimi ganin ka Allah ne. Sadauki baban su ganin ka Allah da wani. Da sunan kali na nufin yin wasu baituka, wanda ya san ka tun gabanin ka zama haka. Abin da ilahu ne batun kar ya tsaya haka, idan kai mun babu wanda zai ce kai kuskure. Da doci na ko abin kira mai sa'in kira Muhammadu Mahmudu Mustapha ƙarshen lamari. Ruwan ya salatin gare shi keke ka sa zara ta sa yaya yadda dai sharifai makurar kure. Rayuwa ta rayu ne cikin san marhaba. Kai na saka a farko tun fari, a ƙarshe kan ne kayo duhu kai annuri, ilahi kan ke mayar da sharri alkhairi. Kawar ta da zan yi kyawun tsari idan masoyin nan wanda ka kira shi da sunanka. Rabbi gaba tsira da faruwar fararrenka da wannan bashin da ka saka wa letinka, ka kara ya wuce yawan zuba da tidallinka. Gurin babban kuma hakikan sunan ka sasa bai sashen da ma hanyar tsiranka. Ka bani ƙarfi ka bi ka kara bani kulawarka cikin duk yanayi ka sa na gane tajallinka, ka rushe gidan makiya da sirrin sunanka. Ka bani jaye saboda zatin manzanka, ka rushe azalumai da sirrin halararka.
Cikinka, ashe ma shi ne ya zama hakikar sunanka. Bilaya kai ke naɗa ta Shehu da hannun ka yardan wajen wakili wanda shi ya wakilce ka.
Cikin son barhama.
Yaya baba gida fadila labbaika, jinin annabi so nake ka bani yawarka, ka wake barhama a cikin alfarmarka. Domin zancen da ka aje shakirjin ka na fadila wato diya cikin yayanka.
Cikin son barhama.
Aya gasin layi dole ne mai zancen ka, yabo kai tilas dukan halitta da yabe ka, ka san annabi ne dukan halitta ta san ka. Ashe ba a ganin sa sai an yanka yau halitta duka Shehu na kasan takalmin ka.
Cikin son barhama.
Kai ashe daɗi babu san ka bai zama daɗi ba, matara kake Shehu zahiri kai ne kai ba, ashe sababbe ake wa shaidar ya saba. Ashe yanda gaskiya ba za a bi ƙarya ba, zamani kai ne zamani ma'aiki ya baka.
Cikin son barhama.
To fahimta ke so da annabi za a fahimta, ganin wani ba kai ba Shehu sunansa makanta, da soyayyar Shehu ne halitta ta wadata. Ashe duk mai zaka Shehu sai ya wofinta, babu matar mu makwabci wanda baya ƙaunar ka.
Cikin son barhama.
To bayani in yayi yawa ta ya za a fahimta, ka buɗe idanun mu Shehu sakar mu makanta, ka sanya mu a sitilar ka kar mu wulaƙanta. Ka sa mu koyi da kai a komai musu fanta damuwa ta duka Shehu na yi karar ta wajen ka.
Cikin son barhama.
To ashe a cikin kauniyar kaɗan suka riske ka, kaci suka ci tun da kai kaɗan suka cange ka, a ya suna na sanar da ni sunayenka. Cikin sunan ba wanda annabi ya kira ka, ai kusanci shi ne ya zama hakikar nisan ka.
Cikin son barhama.
Shehu ƙarshen shi ne ya zo a farkon farkon ka, ashe farkon Shehu ne ya koma ƙarshen ka, ashe buya shi ya bayyana mana filin ka. Abin da ake faɗi na al'amurorin ka ba su sa fahimce ka, Shehu ka ɓoye kanka. Kana cikin alfarman shi wanda. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Da suna Ubangijin koya wajibi ne ba za a nuna shi ba. La ilaha illallah. Na farko cikin zubar faruwa da ƙarshe ba za mu canza shi ba. La ilaha illallah. Ilahi da salati ga wanda ba za su san hakikarsa ba. La ilaha illallah. Allah ban da za su baki ne a shage bai ba za mu bar san kuwa. La ilaha illallah. To gaban kari a cikin taka sa gini na ba za a rushe shi ba. La ilaha illallah. A ya shugaban waliyai rufin asirin su ba a cikin su ba. La ilaha illallah. A gaishe ka shugaba na ban fadila ba za mu bar san ka ba. La ilaha illallah. Ni da kai na yi kwalliya ne ban ga wani da za ya bata ni ba. La ilaha illallah. Da kai na yi garkuwa shi ya sa magauta ba za su shafe ni ba. La ilaha illallah.
Falaki zuciya kin daure, amaryar da alamar ciki mai zaure, saboda sai Shehu sarki mamaki hore. Zalimai gine suka ture, kai kalifa Tijani da kake gyare. Damuwar duk ta damu ɗauki mamaki more, Hausa sun magana a cikin batu suka tare, kwalliyar ɗaki in ruwa a ce an kare, martabar sa bayan hakan a yi masa jere. Kamfanin kwallo masu sha su sha shi su more, sannu daidai kyakkyawan masakin daure, mai hannu gansu yake saka bikin tare, mai gani da gani jan Barna ta da za ku je zaune, lafiyar ummul khair da wuya kin dore, kin ya na sai kina da babban zaure, mai uwa tamkar sai idan mu zai ce ture. Sai idan kin kore, sarautar asali ginin gida ta ture, kawar malam sai kai doka sai cikin maza ya dore, mai akwai ba gida gare ya ce ya kare, ba ni sirrin nasarar kishin ya yi maki bure, ba ni sirrin batarin giya fati ya ki hore, ba ni sirrin kafuwar ki kare jali su ture, ba ni sirrin hangen ki in gani in tsire, ba ni kayan dokin da shi ya yi maki jere, to kina yi maka duk abin da ka more, min da ni ji ƙarshe wuce a sirri. Masu kila wuya haƙuri da ya kare, har sarautar asali da ɗin garin kore, kai Abubakari cuta cutuka kin kore, maganin annoba idan maza kin tsere, ya uwa ko shi kura da manzalan sa ki kore. Sai ya dare kika je bai bai ya kare, in ta miƙe kowa yake gudu an gane, shehu ne ya wallahi barbatu ya kare, masu sunan ya yanzu mai gidan zinare, yau sarautar Balkisu ta kice an ware, in tana kowa yana goyon bawa ne, gaskiya malam sai ka more.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi ka yi mana laifukan da muka yi maka ya sayyidi ka yi mana afuwa. Abin duban Allah wajen da kan nema sai ya yi maka. To ka ce ji tausan masu ƙaunar ka dan ƙaunar da yake maka. Mun zama a cikin wani yanayi shi ya sa koken mu muka yi maka shugaba ka faɗa masa laifukan da muka yi mana abuwa.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidul wujudi kai mana afuwa.
Duk da dai mu bayi ne da raunin muke sa aikata kuskure shi rahimun ne ramani ne ya bisa na tudu da na gangare. Kai ka dubi halin da ayyukan mu kawai zunuban mu ka kankare dan isan sunan ka maɗaukaki ya yi layi kai mana abuwa.
Nasara nasara ya sayyidi Rasulullahi kai mana. Laifukan da muka yi maka ya sayyidul wujudi kai mana afuwa.
Rabbana ka ji tausan al'ummar shugaba ka cire masu matsala cikin ka kai mana dan tsayuwar sa kan faralin ka da nafila. Ya yi kaga annoba dan saduwar da yayi da kai ya yi hamdala rangwame za ka yi mana domin fitintinin kullum lafiya.